Idan dai har samun 2,000 zuwa 5,000 zuwa 10,000 zuwa 30,000, 50 a rana ko a sati bai maka kaɗan ba, to ka tsaya, wannan bidiyon naka ne. So a yau za mu ci gaba daga part 4 na wannan course da muke magana kan yadda za ka ƙirƙiri ebook kuma ka sayar da shi online ka fara samun kuɗi tare da seller account. So a bidiyo na farko mun yi bayanin menene shi ebook ɗin nan, sannan a bidiyo na biyu mun yi bayanin yadda za ka creating ɗin seller account, sannan a bidiyo na uku kuma mun riga da mun yi bayanin yaya ne za ka yi setting ɗin seller account ɗinka. So a wannan bidiyo za mu je zuwa cikin ChatGPT, mu je mu ƙirƙiri ebook da muke so, sannan mu finding ideas da za mu yi akan kowace irin ebook. A taƙaice kawai sai ka tafi zuwa cikin ChatGPT ɗinka. Wannan shine app ɗin. Idan ka danna haka, so idan ya buɗe sai ka zo nan inda aka ce "Ask ChatGPT", sai ka ce ina so ki bani idea akan littafin da ake da buƙatan shi a wannan zamani. Kawai sai ka tura, ka jira za ta baka idea mai sai. So sai ta ce maka eh, idan kana neman ra'ayin littafi da mutane za su iya buƙata sosai a wannan zamani, musamman ga Hausawa Najeriya, zan fi ba da shawarar waɗannan. Na farko, AI ga kowa, yadda za ka yi amfani da ChatGPT da sauran AI don samun kuɗi da sauƙaƙa aiki. So gashi nan suka ce maka digital skill da za su iya canza rayuwarka a 2026. Gashi nan yadda matashi zai gina online business daga zero. ChatGPT Mastery a da Hausa, ga sunan dai. So yadda ake samun ideas ɗin kenan. Ba wai kawai za ka je ka creating kowace irin abun da ka yi maka daidai da ra'ayinka ka ce za ka no. Idan ka haka ba wanda zai saya. Ka nemi abin da mutane suke da buƙata. To idan ka yi wannan abun ɗin, to ina tabbatar maka da cewa kana launching PDF ɗinka, so mutane za su saya kuma za ka fara samun kuɗi online insha Allah. Ka biyo mu a sannu a sannu a cikin wannan course ɗin da muke magana kan ebook design. So yanzu tunda mun samu idea, sai mu ɗauki wadda tafi mana sauƙi na ɗaya. To idan kana so ka yi rubuta abin da ya fi dacewa wanda mutane suka fi buƙatan shi, sai ka ce, sai ka sake tambayan ChatGPT. Sai mu ce ki zaɓa min wanda aka fi buƙata, shikenan sai ka tura. Sai ka ce AI gashi nan wanda aka fi buƙata. Idan zan zaɓa ɗaya kacal bisa buƙatar kasuwa a yanzu, zan zaɓi AI ga kowa, yadda za ka yi amfani da ChatGPT da AI don samun kuɗi da sauƙaƙa aiki. So kun gani, wannan shine wanda mutane suka fi buƙata a yau. Idan kana amfani da YouTube ko Instagram ko TikTok ko Facebook, duk za ka fahimci cewa yanzu duniya ta ɗauki wani salo wadda waɗanda suka yi amfani da AI su ne suke samun kuɗi a online. So ga wanda ta zaɓa mana number one shine AI ga kowa. To sai mu ce, sai ka ci gaba. Hira za ka yi da ChatGPT sosai yadda za ka kai breaking komai into process. Sai ka ce ina so in rubuta littafi akan wannan idea. To ka ji ko? Tsarin littafin da nake ba da shawara, title AI ga kowa. So gashi nan yadda za ka yi amfani da ChatGPT da AI don samun damar kuɗi a gina kasuwanci da sauƙaƙa aiki. So gashi nan wannan title ɗin dai gashi nan, amma duk za mu zo za mu ɗan canja shi saboda bai yi buƙata, bai ba da ma'anan yadda ake so ya kasance ba kai tsaye. So chapter 1, menene AI? Gashi chapter 2, Gashi duk ta breaking komai har zuwa chapter nawa? Har zuwa chapter 15. Shine tsarin kwanaki 30 kenan. So ga sunan gabaki ɗaya. To yanzu sai mu ce tun da dai yanzu ta bamu waɗannan gabaki ɗaya, ina yake? Ta bamu chapter 1, gashi nan. To abin da bai mana ba shine wannan. Bai bada ma'ana yadda ya kamata ba. To sai mu ce title ɗin, sai mu ce bai yi ba, ki canza shi zuwa, sai ka ce professional, kawai sai ka tura. Title ɗin bai yi ba, ki canza shi zuwa professional, kawai sai ka tura. So AI gashi nan ta canza shi AI Mastery, yawwa, jagorar ƙwarewa da amfani da artificial intelligence a kasuwanci, aiki da rayuwar yau da kullum. So kun ga wannan zai fi bada ma'ana yadda ya kamata akan wanda ta bamu na farko. So idan ChatGPT ta baka title da kuma subtitle wanda bai yi maka daidai ba, kana ganin kamar mutane ba za su ɗauki abin da muhimmanci ba, to sai ka sake tambayar ta ta canza maka wanda ya fi wannan kyau. So in ka iya amfani da AI, to za ka samu sakamako mai kyau. Sai suka ce maka sa sauran professional option ga sunan AI Advanced, AI Revolution, AI Mastery for Africa da AI Playbook. So duk waɗannan gabaki ɗaya sai ka zaɓa wanne ne daga ciki ya yi maka. Wannan title ne, ga subtitle ɗin shi, ga title ga kuma subtitle. Sai ka zaɓa duk wanda ya maka daga ciki, sai ka zaɓa guda ɗaya sai ka amfani da shi. Amma mu za mu ɗauki wannan, wannan duka ya fi mana, ko ba haka ba? To sai mu ce, sai ka ce ina so mu fara aiki yanzu. To gashi nan ta ce gabatarwa. Yanzu gashi duka wannan ta bamu gabatarwa. Gashi nan, gashi nan, kun gani ko? So gashi. So duka waɗannan gabatarwa ne. So sai fara bayan gabatarwa gashi. Now so bayan gabatarwa, introduction kenan, sai aka fara da me? Aka fara da chapter 1. To sai ka tsaya sai ka karanta chapter 1 ka gani yayi maka dai, sai ka ce so menene artificial intelligence? Artificial intelligence, wanda aka fi sani da AI, wata fasaha ce da ke ba kwamfuta ko software damar yin wasu ayyukan da a baya suke buƙatar tunanin ɗan adam. So misali, AI na iya taimakawa wajen fahimtar rubutu da magana, amsa tambayoyi, fassara harsuna, taƙaita dogon bayani, rubuta articles da caption, ƙirƙirar hotuna da sauransu. So idan ka karanta a chapter 1 ka ga yayi maka daidai, to shikenan sai ka tafi zuwa chapter 2. Kuskuren da za ka yi shine sai ka ce ChatGPT ya creating maka ebook ɗin gabaki ɗaya daga chapter 1 zuwa the last of the chapter. Kar ka yi haka, ka yi shi into, ka breaking ɗin shi into chapter by chapter. An gane ko? So yanzu tunda wannan chapter 1 ne ko, mun karanta mun ji komai mana daidai. So wannan saboda tutorial ne, ba na so bidiyon ɗin ya tsayi. Kai kuma in ka zo ka san yadda za ka je ka yi naka da kyau. In dai ka ba da hankali ka tsaya ka koyi wannan abu, insha Allah 2,000, 10,000, 50,000 ba za ka gaza samun shi ba. Matuƙar ka mai da hankali consistency, ka tsaya ka yi wannan abun ɗin da kyau. To sai ka zo a nan misali yanzu sai ka ce ba ni Ba ni next, ba ni next chapter. Sai ka ce ba ni next chapter. That is chapter 2 kenan. Ga chapter 2. So ka gani, you see? Kaga duk yadda take tsara abubuwan ɗin, gashi. So in ka kammala, tsayawa za ka yi ka karanta da kyau da kyau. Inda kake da buƙatan ka ɗan yi gyara, sai ka yi gyara. Inda kuma kake ganin abun ya yi daidai, ba sai ka gyara ba, sai ka bar shi haka. To wannan kenan. So bidiyon ya kai tsawon minti 10. So za mu dakata a nan. Idan ya so, a bidiyo na gaba sai mu nuna a inda za mu ɗauki wannan shi a wannan abin PDF ɗin, wannan ebook ɗin, inda za mu je mu saka shi, mu yi gyare-gyaren da ya kamata mu gyaggyara, mu sa hotuna, mu yi waɗansu alamomi, mu sa har da link ma in kana so ka sa, sai ka sa link. To da duk dai yadda ya kamata a ce a ka yi. So gashi nan, wannan kenan. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Sai na gan ku.